Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna A Jini Ɗaya, wallafar Aisha Abdulkarim, kashi na 12. Masu sauraro, in ba ku mance ba, mun tsaya ne a inda Mamma take cewa idan ka je gobe ka samu bishiya ta darbejiya ko kuma wata bishiyar wadda za ta yi daɗin zabga, ka same ta ka zane min ita tas. Idan ka sake baka zane ta ba, tabbas idan ka dawo min gida da ƙunci sai na yi maka dukan kare kukanka. Haka da ya dawo kuwa ya samu yarinyar tana ta iya yi da feleke, wai ita budurwa ɗaya da ta taɓa marin Faruk ɗan zaki. Haka ya zurara mata darbejiya ya yi mata shigaggun bulalai har ƙafa 15 a jere cikin zafin nama ba tare da ya ƙaƙƙauta ba. Haka ta ruɗe saboda azaba har shiɗewa ta yi, jikinta kuwa sai da ta yi jinya saboda wani gurin fatar ya ɗauke. Uwar 'yar ta zari mayafi ta je gidan Mamma don ta faɗa mata ɗanta ya dakar mata 'ya. Ko da ta gama zayyana abin da yake tafe da ita, Mamma ta ce, ai kar ki damu, ai ni ce na sa sai dake ta, saboda shi namiji ne ba mace ba. Shi kuwa namiji kuwa ya san baba ne ga kowa, baba ne ga kowace mace. Duk ƙanƙantar namiji in dai namiji ne to uba ne ga 'ya mace. Kuma maza su ne manya, don haka na ce ya hukunta ta bisa marin da ta yi masa. Bata ba shi girmansa ba da matsayinsa na namiji, ba girmanta ba ne ta mari ɗa namiji zabgege haka, ko da ƙarami ne ya kamata ta tausasa masa, bare kuma Faruk da yake a matsayin yayanta. Kin ga hakan bai dace ba. Shi yasa na ce ba sai ya jira wani ya hukunta ta ba, ya samu ya zabga mata ya zane ta don ta gane kurenta. Bambancin tsakaninsu kenan, shi yasa fa ban ce ya sa hannu ba. In ya sa hannu ya dake ta, kin ga ai sun daki juna kenan. Idan ya mare ta za ta iya tunanin rama marin da ta yi masa yayi. Idan kuwa ya zane ta, kin ga kowa ya san idan ba yayanka ba ko babanka ko malaminka ko dai wani wanda ya isa da kai, ai babu mai zane ka. Kuma su wa'annan idan kika ga sun daki mutum to gyara suka yi masa, hukunci ne ba zalunci ba, haka kuma ba doki in doka ba ce. Babu yadda matar ta iya, haka ta koma jiki a sanyaye. Da ta ce ba za ta yadda ba, amma da ta yi tozali da Mamma ta ga yanayin nata salon sai ta yi sanyi, kuma ta gane cewa 'yar tata bata kyauta ba, ta yi kuskure da ta kai hannunta akan namiji. Don haka ta yi wa 'yar tata faɗa. A yanzu haka tsakaninta da Faruk sai dai gaisuwa da mutunci. Don haka Harun ya tabbata ko da cewar tana taƙama da ubanta ne, idan Faruk ɗin ya zane ta ya daki banza. Babu wanda ya isa ya tsaya kan ƙafarsa akan wannan zancen har ya ce zai ɗauki mataki. Mummy za ta yi ruwa ta yi tsaki, a cewar ta namiji ko ba dangin iya bale na baba ya isa yi wa mace gyara. Baya son fitina ne shi yasa ya daddafe Faruk ɗin, dan in ka san farkonsa baka san ƙarshensa ba. Jiki ba ƙwari haka Faruk ya koma gida. Kallo ɗaya Mamma ta yi masa ta gane yana da damuwa, sai dai bata bi ta kansa ba. Yana zaune ya yi tagumi yana jujjuya kalaman Aliya a kansa da mahaifiyarsa. Ba komai yake tunawa ba sai mummunan ƙazafin da ta yi musu. Abun ya yi muni da yawa kuma ya tabbata ba daga gare ta ba ne. Ji ta yi ana faɗa har ita ma ta ɗauka. To abun tambaya a nan shine wa ta ji yana faɗa? Shin baban nata ne ko kuwa? Ya kasa fahimtar komai, ga abun yana yi masa ciwo a rai. Wannan mugun tambarin da aka kaɗa wa mahaifiyarsa lallai ba zai taɓa yafewa ba ko waye, kuma ba zai ga mutuncinsa ba. Minal ce ta ƙaraso inda yake cikin sanyi ta ce, Yaya Faruk, wai me kake tunani ne? Murmushin baƙin ciki yayi ya ce, Mary, tunda ta sha kyakkyawan duka a wajen Mirsad bata ƙara taro shi wasa ba. Allah ma bai haɗa su ko a hanya ba ne. Iyakar abin da ta mai da hankalinta a kai shine soyayyarta da Allu da kuma Sadiq wanda take jin sa har cikin ƙoƙon ranta. Ta kasa bambance waye gwani a cikinsu bare ta bashi karaga. Bambanci kawai ɗaya ne, Mamma ta ƙi amincewa da batun Sadiq, yayin da ta sallama wa Allu. Wannan shine kawai tazararsu, amma a ɓangarenta kowanne tana matuƙar son sa. Mirsad ne kwance a makeken gadonsa, ya yi rigingine yana kallon sama, ya yi matashin kai da tafukan hannayensa. Ba ka iya ganin ƙwayar idonsa kamar yadda take kullum. Yau ma hakan ne, zara-zaran gashin idonsa ba sa baka damar ganinta, yanzu ma ƙasa-ƙasa suke.
Yana kallon silin. Ya yi shiru da alama tunani yake. Jefi-jefi yakan ɗan yi murmushi da bai wadaci fuskarsa ba, da alama tunanin nasa ne yake sa shi murmushin da bai shirya ba. Sadiq kuma yana zaune a gefen gado ya zuba tagumi, tunanin abin duniya duk ya ishe shi. Yanzu tunaninsa ɗaya, irin matsalar da yake fuskanta. Ga shi ga Merinsa, duk azababben son da yake mata, amma ba shi da damar aurenta. Wannan wace irin baƙar ƙaddara ce? Kuskuren dai da ya aikata ne ya jawo shi zuwa wannan mugun matsayin wanda ba zai amfane shi da komai ba. Sai yanzu Mirsad ya saki murmushin da ya buwayi ko'ina a fuskarsa, har fararen haƙoransa suka bayyano. Cikin muryarsa mai fita cikin nutsuwa da salama ya ce, "Na Hanifa angon Mary. Allah ya biya mutumin. Ina yin ka. Wai tunaninta kake ne?" Ko kallonsa Sadiq bai yi ba, saboda kallon nasa zai iya sa shi kuka. Murmushin takaici yayi ya ce, "Ya aka yi ne? Ka san dai idan ba ita ba, babu wanda zan zauna ina tunaninsa. Sai dai ita ɗin saboda ta mallaki tunanin nawa ma gaba ɗaya." Murmusawa Mirsad yayi ya ce, "Aminina, a ganina mafi sauƙi ka haƙura da soyayyar Mary domin kuwa ta yi maka tazara." Sadiq ya ce, "Tabbas da ni ne na ɗora kai na soyayyarta, insha Allahu da zan yaye wa kaina. Sai dai kuma ba ni na ɗora wa kaina ba. Kuma ba zan iya yaye wa kaina ba. Na riga na yi zurfi a cikin soyayyar da bata da riba." Mirsad ya ce, "Ashe dai ka sani soyayyar bata da riba, amma idan ka yi niyya da kanka za ka manta da ita. Idan ma baka manta ba ma, ita yanzu ba dole za ta sa ka manta da ita ba. Mammana kaifi ɗaya ce, kuma ta riga da ta yanke hukunci ta sallama wa Allu Mary. Don haka kawai mafi sauƙi ka haƙura ka rungumi Hanifarka ku yi zaman amana shine shawarata." Rasa yadda kai Sadiq ya yi, ya share 'yar ƙwallar da ta zubo daga cikin idonsa. Cikin sanyi ya ce, "Aminina, na ga kai farin ciki kake yi da faruwar hakan." Mirsad ya ce, "Kai, ba zan yi farin ciki ba, aminina ya rabu da ƙaya, ai dole in yi shagali na ma. Kai ka zauna ka mutu da baƙin ciki kawai." Sadiq ya ce, "Duk inda kake tunani na wuce nan. Soyayyar Mary halitta ce a tare da ni. Don haka ba zan janye ba, halau ba zan ƙara ba. Har sai na ga an ɗaura wa Mary aure sannan zan yarda za ta iya auren wani ba ni ba. Ko da ta auri wani, zuciyata ba za ta samu nutsuwa ba, ba za ta samu salama ba. Tunanina zai dinga bani kamar wata rana za ta dawo gare ni. Ko da kuwa ba ta dawo gare ni ba, to tabbas zuciyata tana tare da ita. Idan har da gaske kake kai aminina ne, ba haka ya kamata ka yi min ba. Addu'arka kawai nake buƙata." Mirsad ya ce, "Kana da saurin kuka aminina, daga wannan maganar shine na kuka? Ni fa wallahi shi yasa gaba ɗaya na ji na tsane su daga Merin har Hanifan. Duk abin da zai zamo matsala a gare ka bana ƙaunarsa sam. Gashi ka riga ka tafka rusasshen kuskuren da ba za ka iya gyarawa ba. Me yasa ka yanke kanka hukuncin da bai dace ba kai da kai ba aminina? Mamma tana son mu sosai, kuma tana son abin da muke so, amma ta ƙi baka abin da kake so a karo na farko. Lallai wannan babban al'amari ne. Ka haƙura don Allah." Sadiq ya ce, "Ba zan ce a'a ba, don a yanzu ma cikin haƙuri nake, amma fa ba zan iya janyewa ba har abada. Ina tare da soyayyarta." Zazzaƙar iska Mirsad ya furzar ya ce, "Akwai ƙura tabbas da sauran kallo. Gaskiya kana gaggawa aminina, ka sani dai Mamma kaifi ɗaya ce, zai yi wahala ta canja magana. To amma dai tunda ka miƙa lamarinka ga Allah, za ka ga daidai insha Allahu. Allah ya taimaka." Sadiq ya ce, "Amin. Ko kai fa, haka nake so na ji ka ce, amma ka tsaya kana wahalar da ni." Murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba. Sau da yawa Mamma idan ta yi nazari akan abu, takan gani abun da kai ba za ka iya ganowa ba. Ashe Mamma ta san Aliya ba ta da mutunci ne, ya sa ta yi saurin iyakance ni da ita. Na gode wa Allah da na kasance mai biyayya ga iyayena. Da a ce na kasance irin yaran da ba sa ɗaukan shawara kuma ba sa jin maganar iyayensu, to tabbas da tawa ba za ta yi kyau ba. Cikin sauƙi na yarda da maganar mammata. Da a ce na bijire mata, na nuna Aliya nake so, haka wata rana ina ji ina gani za ta yi min tatas ta ci mutuncin mahaifiyata. Allah ya sa tun kafin ranar ta zo, Na ji maganar Mamma kuma na yi amfani da ita, ni na ga ranar hakan tabbas. Minal ta ce, idan na fahimce ka Yaya Faruk, kana nufin Aliya ce ta ci mutuncin mammanmu? Gyaɗa kai yayi ya ce, ba kaɗan ba, abun ya tsaya min a rai sosai. Inda nake tunanin Aliya ta wuce nan, ban taɓa zaton za ta iya zagin martabar mammanmu ba. Sai gashi har da wani mugun batu take ɗorawa a kan Mamma. Wai kuma Aliyan da kanta, ha Allah sarkin bawa, ya baka ƴa mace a ce karuwa ce, ya baka namiji ma baka tsira ba. Ni ban taɓa jin inda aka ce wai ana irin haka ba da namiji. Ashe har an fara da ni ban sani ba. Wayyo, abin ya yi min ciwo. Iya maƙura kalaman nan yana kwance a cikin tunanina. Ba zan manta ba kuma ba zan yafe ba. Wai don kawai Allah ya rufa mata asiri shi kenan sai a ɓullo mata da wannan mugun sharrin. Amma ba komai, rayuwa ce. Duk wanda yake kiran wani ɗan iska, ai ko zai gani a gidansa. A haka ne zai bambance asalin ɗan iska da kuma ɗan gaske. Minal ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, Allah shi ne zai saka mana yaya. Amma tabbas ana zaluntar iyayenmu. Sai dai ba mu da ta cewa. Zai fi sauƙi ma ka manta da zancen nan, kar ka sako shi a ranka har ya dinga damunka. Murmushi mai ciwo yayi ya ce, yau ne karo na farko a rayuwata da na taɓa jin halaƙar Yaya Mairo da Yaya Allu ta fice min a rai. Sai ina ji ina ma ba za ta ƙullu ba. Minal ta ce, sabon zance Yaya Faruk, to me yasa kake jin hakan? Kwanciya ya a jikin makarin kujerar da yake kai yana cewa, abu ne mai wuya a ce barewa ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe. Ko a hali ko a ɗabi'a ko ta wani fannin dole yaransa za su kwashi wani abu. Ita kuma duniya juyi-juyi ce kuma tana juyawa ne tare da ƙaddara. Wani juyin yana kasancewa kyakkyawa ne, wani kuma idan ta yi sai ya zo maka da muni da rashin kyau. Wani idan ta juya masa abin da shi kansa bai taɓa zata ba zai iya faruwa da shi. Hakan ya sa nake gudun haɗa iri da wannan mugayen ɗabi'un na Baban Allu. Yayata tana gaba da komai a gurina. Za a samu targaɗa idan ya kasance wani abun ya faru. Maganin kar a yi shi ne kar ma a fara, amma da ma dai ba za a fara ɗin ba. Minal, wallahi ji nake kamar in raba su, amma ba ni da zarrar yin hakan. Minal ta ce, wata sabuwa yaya, ni fa wallahi da ka yi shiru ma da ka daina irin wannan zantukan. Ban san me yasa ka juya lokaci ɗaya ba. Ka sani, na sani, sun sani, kuma ka shaida halin Aliya ya bambanta da na su ya Allu. Mamma ma kawai abin kwatance ce, ka san dai halinta ya bambanta da na mahaifiyarta. Kaga kuwa idan haka ne, bai zama lallai a ce ɗansa ne zai yi irin halinsa ba. Yaya, yana da kyau mu dinga kyautata wa mutum zato kuma kar mu shaide shi da muguwar lamba. Da Mamma za ta ji irin labaran nan naka da ta datse maka harshe. Ta yaba da nutsuwarsa ne shi ya sa ta amince da shi. Ka yi wa Yaya Mairo addu'a kawai, ita ce mafita. Zazzafar iska ya furzar game da lumshe ido ya ce, na ji Salaha, kin yi magana mai kyau. Wayarsa ce take tsuwa ta ɗauka ta miƙo masa tare da cewa, yaya, ga mujiyarka tana kira. Wata shegiyar harara ya zuba mata, a dake ya ce mata, wace ce mujiyata kuma? Da ɗan ɗari-ɗari ta ce, Umayya, na ga ka tsane ta ne sai sa na ce haka. Tsaki ya ce, in ji uban wa ya ce miki na tsane ta? Ni ban tsane ta ba, kawai ta cika sa ido ne ya sa ba na son ganin ta. Amma ni ban tsane ta ba. Minal ta ce, to ai kiran ya tsinke baka karɓa ba. Kafin ta gama magana wani kiran ya ƙara shigowa, kamar wanda aka yi wa dole ya ce, ɗaga ki sa a speaker. Yadda ya ce ɗin haka ta yi. Umayya ƙirjinta na dukan tara-tara ta ce, Assalamu alaikum Yaya Faruk. Tarar numfashinta ya yi da cewa, ya aka yi? Dama kiranka na yi mu gaisa. A gaggauce ya ce, eh, ai mun gaisa, sai an jima ko? Cike da tausayin kanta ta ce, amma ko gaishe ka fa ban yi ba. To ai ba ni ne na hana ki ba. Fata na kawai idan kin gama gaisuwar ki katse kiran, sai an jima, na gode da kulawa. Babu yadda ta iya, sanin ba zai saurare ta ba ya sa ta katse kiran. Rungume wayar ta yi a ƙirjinta, wasu zafafan hawaye suka wanke mata fuska. Wai yaushe ne wannan hawayen nata zai daina kwarara? Umman Taslim ce ta shigo ɗakin tana cewa, Umayya,
Wai zaman me kike yi ne? Tun ɗazu na ce ki fito ku ci abinci kin ƙi. Ƙoƙarin share hawayenta ta yi tana cewa, Umma, ni na ƙoshi, ba zan ci komai ba. Ummu Taslim ta nemi waje ta zauna sannan ta ce, me yasa ba za ki ci abinci ba? Hakan ba shi da wani amfani. Idan ma kin ƙi ci bai damu ba, dan bai ma san kina yi ba. Haka ita ma Mamman tasa bata san kina yi ba. Don haka zai fi sauƙi ki ci abincinki, in ya so daga baya kya yi tunanin mafita. Turo baki ta yi ta ce, ai wannan ba zai taɓa saurara ta ba. Ko sau ɗaya ya ƙi bani dama ma na ji ya yi magana da ni. Murmushi ma mai cike da ma'anoni Ummin Taslim ta yi ta ce, duk wannan daga baya ne, ki tashi ki je ki ci abinci. Su Taslim ai sun gaji da jiranki. Ba don ta so ba ta tashi ta nufi inda suke cin abincin, zuciyarta cike da ƙunci. Hanifa tana zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, idanunta a lumshe ta jingina da kujera. Da alama ta yi zurfi a cikin tunaninta. Muniba ce ta zo ta dafa ta tana cewa, Yaya Hanifa, wai tunanin me kike yi ne? Kwana biyun nan gaba ɗaya na ga kamar baki da lafiya, tunani sun yi miki yawa, wallahi har ramewa kika yi. Buɗe idonta ta yi suka sauka a kala da suka sauya kala daga fari zuwa ja ta yi. Dama ko babu damuwa tana da matsalar ido. Watsa su ta yi akan Muniba kafin ta ɗago hannu ta shafi ƙashin wuyanta. Cikin sarƙewar murya irin ta wanda ya ɗan jima bai magantu ba, ta ce, Muniba, har kunyan kallon madubi nake, na rame da yawa ƙwarai da gaske, abin yana taɓa min zuciya. Zama Muniba ta yi ta ce, wai meye matsalar ne? Matsalar kuwa ɗaya ce kuma bata wuce Mary ba. Yanzu Yaya Sadiq ya daina saurara ta, yayi banza da ni. Na yi ta kiransa ba zai ɗauka ba. Haka shi ma ba zai kira ni ba. Ina yake so na tsoma rayuwata ne? Ya zan yi da raina? Sadiq bai san irin ciwon son shi da yake tattare da ni ba. Shi yasa yake min haka. Yana cutar da ni ta wannan sigar. Bana iya juya wannan shariyar tashi ko da kaɗan ne. Hankalina na bala'in tashi. In yi ta tunaninsa har na yi wannan ramar. Amma hakan baya sa ya tausaya min. Ban san me yasa baya so na ba. Idan har yana ganin Mary fa, to ba zai taɓa canjawa ba. Ya zama wajibi a gare ni na raba shi da Mary. Ba zan bari ta ƙwace min shi ba. Na san babu abin da na rasa na ƴa mace har da zai ce ba zai so ni ba. Kawai wancan shegiyar yarinyar ce da yake gani ya sa hankalinsa ya karkata a kanta. Zan yi maganinta, ya zama dole na ceto soyayyata daga halaka. Dan ni kaɗai Yaya Sadiq ya dace, ba da wata ba. Don haka babu wata ƴa da zai aura bayan ni, ba za ta aure shi ba. Duk wannan soyayyar da take masa ta banza ce. Ba zan bari ta yi tasiri ba, sai na ruguza ta.